Mai girma shugaban ƙasa Bello Turji, shugaban ƙasar Najeriya, muna maka barka da sallah, da fatar kayan sallah cikin ƙoshin lafiya. Yawwa, da Allah mu ne dai mutanen Shinkahi, muna da 'yan uwa, muna da kowa da kowa. Ka ce akwai saniyar ku da ta zo cikin gari mun yanke ta. To babu damuwa, mai girma Bello Turji, honorable shugaban ƙasar Najeriya, da Allah a taimaka a yi hankuri, za mu sai ko guda 10 ne mu turo. Kakkara mu. Allah mu dai a yi hankuri a ƙyale mutanen Shinkahi, dan Allah. Mu bi abin da za mu ci, kakanninmu da tsoyayen mu suna nan cikin wallahi. Muna godiya, shugaban ƙasa Bello Turji, na san diyar kace haka za a yi.
To, salamu alaikum al'umman duniya, naku ne Muhammadu Bello. Wannan aka ce mashi Bello Turji, amma ni Muhammadu Bello ne, ba Bello Turji ne ba. Dan Allah zan roƙi wata alfarma wurin al'umman duniya gaba ɗaya, Musulmai da Kirista, ina roƙo dan Allah bidiyon nan in an gan shi a man target Bello Turji, a tuttura bidiyon nan sai ya je kunnen Bello Turji. Saboda akwai waɗansu maganganu wanda nake ganin masu mahimmanci zan faɗa a gare shi, a gare al'umman duniya gaba ɗaya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda za mu kawo muku wani zazzafan rahoto da ɗumi-ɗuminta, inda ɗaya daga cikin 'yan uwan wato Bello Turji ya zo da zazzafan saƙo na tonon asiri da yake so ya tura zuwa ga ɗan uwansa wato Bello Turji. Wani abu ya faru ne a lokacin da aka samu wani matashi ya fito inda yake roƙon wato Bello Turji da cewa ya samu labari cewa Bello Turji ya ce ɗaya daga cikin shanayensu ta ƙwace ta shigo cikin gari, kuma mutanen cikin garin Shinkafi, wato yankin Zamfara, sun yanka wannan shanuwa sun cinye. Hakan ya sa ya zama kamar sun aikata wani babban laifi kenan a gurin Bello Turji. Inda wannan matashi ya fito yake roƙon Bello Turji da cewa don Allah ya haƙuri, in dai maganar shanuwa ne to za a samu kamar guda 10 ma su siya su miƙa musu ita a madadin wannan guda ɗayan. Su dai roƙon da suke yi, mai girma wato shugaban ƙasa Bello Turji ya yi haƙuri ya yafe musu, ya ba su dama ya bar tsofaffinsu wato su je su ci gaba da yin noma, duba da cewa yanzu muna lokaci ne na damuna. To wannan abu da wannan matashi ya yi ya tada hazo sosai a social media, inda kowa yake fitowa yake faɗin albarkacin bakinsa. Wannan dalili shine dalilin da ya sa ai kuwa ɗaya daga cikin 'yan uwan Bello Turji ya fito ya yi wannan zazzafan saƙo, wanda in kun bi mu cikin wannan bidiyo insha Allahu za ku ji yadda ta kaya. Akwai wani labari ma da muka samu na cewa wannan matashi da ya fito ya wannan bayani akan Bello Turji, a yanzu haka wato hukumomin Najeriya ma wai sun kama shi. Sun kama shi bisa cewa wai dan mene zai fito ce shugaban ƙasa Bello Turji suna roƙon shi ya aikata abu kaza da abu kaza a gare su. To mu idan mun duba a wannan guri za mu ga cewa mu a irin fahimtar da muka yi, wannan matashi bai yi laifi ba, duba da cewa inda akwai gwamnati sahihiya a Najeriya wacce take da ƙarfin ikon sawa ko hanawa, to da zuwa yanzu ba maganan Bello Turji ake ba, abin da ya kama da Bello Turji ma babu shi a Najeriya. To amma kullum muna gani matsalar tsaro a Najeriya ƙara ƙaruwa take ba raguwa ba, kullum sababbin 'yan ta'adda ake samu a Najeriya. Da muna fama da Boko Haramun ne kawai, muka zo muka samu Lakurawa, muka samu ISWAP, ga su 'yan bindigan sun zo sun zamu mutane, kullum karɓan kuɗaɗen mutane suke yi suna abin da suka ga dama. Ba wani shafi na intanet wanda ba sa nan, ba wani abu da ake aikatawa wanda ba sa aikatawa, komi nasu a bayyane yake. Amma har izuwa yanzu gwamnatin Najeriya ko mu ce hukumomin Najeriya sai dai su cewa sun samu nasara a kansu, sun yi kaza a kansu, amma har yanzu matsalar ta kasa ƙarewa. To duba da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, mu ma a nan muke ganin cewa wannan matashi ya yi amfani da irin wannan abu da yana faruwa kullum, sai dai a ce an kawo ƙarshen su, kullum a ce an yi kaza a kansu, kullum an yi kaza, an yi kaza, amma abin ya yi ƙarewa. To wannan yana daga cikin dalilan da suka sa wannan matashi ya fito ya wannan magana, inda a yanzu ake tunanin cewa yana hannun hukuma sun kama shi. To ba tare da tsawaitawa ba, da haka ku gyara zama mu saurara kuma ku mana share ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya je ko ina mu ji shin menene ɗan uwan Bello Turji ya zo fasawa, shin wani irin tonon silili zai akan su Bello Turji. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Dan Allah Zan roƙi wata alfarma wurin al'umman duniya gaba ɗaya, musulmai da Kirista. Ina roƙo don Allah bidiyon nan in an gan shi a man target Bello Turji, a tuttura bidiyon nan sai ya je kunnen Bello Turji. Saboda akwai waɗansu maganganu wanda nake ganin masu mahimmanci zan faɗa a gare shi, a gare al'umman duniya gaba ɗaya. Da farko, Muhammadu Bello Turji, aka ce maka ko ga ka da suna mai kyau, amma ka ɓata sunan ta hanyar abubuwan da kake aikatawa a duniya. A farko muna fatan Allah ya shirye ka in kai mai shiriwa ne, Allah ya shiri duk wasu ire-irenka masu aikata wa'innan munanan ayyuka da munanan tunani da munanan dabaru a arewacin Najeriya. Abun da ya sa na zaɓi in yi bidiyo a kanka, Bello Turji, don kai kana daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi arewacin Najeriya. A cikin 'yan ta'addan ma kai ne wanda sunanka ya fi fita ya zaga duniya, wanda kowa in zai yi magana a kanka yake magana. In komai ya faru kuma da mutanen gari da na daji da Hausawa da Kirista, kai ne sunanka za a kira. Shi yasa ni ma zan yi bidiyon nan a kanka ne da sauran 'yan ta'adda ire-irenka wanda suka hana mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, suka hana 'yan uwanmu musulmi, suka hana 'yan uwanmu Fulani wadda suke cikin daji. Ba ku bar Hausawan da suke cikin gari ba, ba ku bar Fulani 'yan uwanku da suke cikin daji ba. Da farko ina kira, ina ja maka kunne, wallahi ka ji tsoron Allah tun lokaci bai ƙure maka ba. Duk wani ɗan ta'adda ire-irenka ina kiran shi, ina ja mashi kunne, da wanda yake arewacin Najeriya da wanda yake wata ƙasa duka, ina kiran ku, ku ji tsoron Allah tun lokaci bai ƙure maku ba, ku yi ƙoƙari ku tuba, ku daina ayyukan da kuke yi na kashe mutane ba gairan ba dalili, na sace mutane ba gairan ba dalili. Saboda mu za mu ce ba gairan ne ba dalili, saboda so da yawa kuna fita ku faɗa wai ɗaukan fansa kuke yi. To mu akwai ta inda ya sa ba mu yarda ɗaukan fansa kuke yi ba, saboda ta wane fanni? Ɗaukan fansa da zai yiwu ku je ku kashe mutanen da suka kashe ku ne kawai, ko suka kashe maku iyaye, ko suka kashe maku ƴan uwa. Amma bayan da za a yi ka je ka ɗauki mutum ka ajiye shi cikin daji ka ce sai an kawo maka miliyon kaza tukun ka sake shi, wani in an kawo ka sake shi, wani ma ko an kawo kuɗi ku kashe shi. Hakan ɗaukan fansan yake? Bayan haka ƴan uwanmu Fulani ma masu arziki wanda kuke tare da su a wurin ba ku bar su ba. Su ɗin ma ku ɗauka su, ku kashe su, ku aza masu kuɗi su biya, wasu in sun biya ku sake su, wasu ko sun biya ku kashe su. To su me suka maku? Saboda wannan dalilin ne ya sa bara mu yarda da faɗin da kuke fitowa ku ce wai ai an sa ku ta'addancin nan ne, an tilasta ku ne saboda an riga da an maku. Bara mu yarda da wannan ba, ba mu tare da ku, ba mu tare da abun da kuke aikatawa. Kuma Fulanin duniya da al'umman duniya gaba ɗaya suna Allah wadire da abun da kuke aikatawa a arewacin Najeriya nan. Wallahi ko duk wani mutumin kirki zai Allah wadire da abun da kuke aikatawa. Wallahi ba ma jin daɗi. Kun baƙanta mu, mu Fulani a duniya. Kun baƙanta mu, an san kowane yare akwai ɗan ta'adda. Amma kun sa sunanmu ya fita ya zama number one a Najeriya, ko ma in ce a Afirka gaba ɗaya. Kowa mu yake zagi. Bayan ta'addancin nan an san kowa yana yi. Kuma ba wanda suka jawo mana zagin nan sai ku, sai kai Bello Turji, sai 'yan ta'adda ire-irenka da suke sauran ƙasashe daban-daban da duk inda ake aikata wa'innan munanan abubuwa. Saboda haka muna Allah wadare da abun da kuke aikatawa. Bayan haka, kuna ce 'yan sa kai suna kashe ku ko 'yan banga suna kashe ku. To ni fa a wajena ni Muhammadu Bello, Da kai Bello Turji, da wani ɗan ta'adda ire-irenka, da 'yan sa kai ɗin, da 'yan banga, dukanku na ɗauke ku ku ɗaya ne. Tunda manufofinku guda ɗaya ne, ba abun da ya bambanta manufofinku. Ɗan banga zai tashi ya je ya kama Bafulatanin da ya san inda 'yan ta'adda yake fa, ya san inda Bello Turji yake, ya san inda wani ɗan ta'adda wanda ma ba Bello Turji yake ba, bare je ya kashe shi ba. In ya tashi sai ya je ya kashe Bafulatanin da bai ci ba bai sha ba, yana zaune tare da iyalansa da iyayensa da dabbobinsa, yana neman abincin da zai ci ya sha. Ɗan banga, in ka tashi sai ka je ka kashe wannan Bafulatani. Kai ma ɗan ƙato da gora, in ka tashi, ka san inda Bello Turji yake, ka san wani ɗan ta'adda duk inda yake, tunda wannan state ɗin da kuke duka ku masanan wurin ne, duka tsakaninku ne kuma. Shi yasa duk abun da zai faru kun san junanku. Amma bara ku je ma Bello Turji ko wani ɗan ta'adda ba, sai ku je ku faɗa ma gidajen da ba su ci ba, ba su sha ba, ku yi ta kashe su don ku ƙara yawan 'yan ta'addan. Shi yasa ni da ku da Bello Turjin da yake ikirari ku kuke kashe su da ire-iren su Bello Turji masu fitowa su ce ai an kashe masu iyaye da mene-mene, ba mu ƙi ba ko kun je kun kashe masu iyaye. Ba mu ƙi ba, amma da ku da su duka manufofinku ɗaya ne. Shi yasa wallahi da ku da su Bello Turji duka ina kiran ku a cikin bidiyon nan, ku yi ƙoƙari ku tuba, ku tsaya, ku haɗa kai, ku so ƙasan da kuke ciki, ita ne Najeriya. Ku so al'umman da suke cikin Najeriya, ko da kai Kiristan ne, ko da kai Bafulatani ne, ko da kai Musulmi ne, wallahi, wallahi mafita ɗaya ne. Dukkanmu mu tashi mu so junanmu, mu so ƙasanmu, don shi ne zai kawo mana ci gaba a Najeriya. Shi ne zai sa ƙasanmu ta zauna lafiya. Bafulatani duk inda yake ya je ya yi kiwon shi cikin ƙoshin lafiya, ya yi kiwon shi cikin kwanciyar hankali, ya dawo ya kwana gidan shi cikin kwanciyar hankali. Kai ma mutumin gari shi ne zai sa ka je duk inda za ka je kasuwancinka, ka je ka yi kasuwancinka lafiya, ka dawo cikin iyalanka ka kwana da su lafiya. In noma ne za ka fita, ka fita daji ka je ka yi nomanka lafiya, ka dawo gidanka lafiya, ka kwana lafiya. Bayan wannan ba wani abun da zai kawo mana zaman lafiya. Amma ku Bello Turji kun tashi kuna wani ƙarya, 'yan banga suna kashe ku, suna kashe maku 'yan uwa, shi yasa kuke haka. Ba mu yarda da wannan ba, ƙarya ne, na sake maimaitawa. Da shi ne kaɗai bara ku ɗauki Fulani ɗan uwanku ba, bara ku je ku kashe Fulani ɗan uwanku ba. Ku ji tsoron Allah ku daina. Kuma 'yan banga masu je su kashe Fulanin da ba su ji ba, ba su gani ba, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku dawo, ku daina abun da kuke yi don muradin kanku. Ku so 'yan Najeriya 'yan uwanku. Ku so 'yan Najeriya ɗan uwanku, don ɗan Najeriya duka ɗan Najeriya ne. Musulmi kuma duka musulmi ne. Kiristan ma Kiristan ne, amma da mu da Kiristoci duka, tunda Allah ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, dole Allah ne ya so ya haɗa mu, mu zauna tare, mu rayu tare kuma a ƙasa ɗaya. Ku daina kawo mana wani bambancin aƙida ko bambancin addini ko wani wane ne ya ja in aikata wani abu kaza. Ƙarya ne, duka kuna aikata abubuwan nan don muradin kanku ne, don ku hana mutane zaman lafiya, ku hana mutane neman abun da za su ci su sha. Saboda haka ku ji tsoron Allah tun lokaci bai kure maku ba. Ina fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya da kuma Najeriya gaba ɗaya. To, salamu alaikum jama'a al'umman duniya na Najeriya, mutanen Najeriya, mutanen ƙasa ta, ƙasa mai albarka. Ina ma kowa sallama irin na addinin Musulunci, shine salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina gaida kowa. Dan Allah jama'a, na zo mana da wani labari. Ina son mutane na na Najeriya a yi sharing bidiyon nan ya shiga kunnen kowa da kowa. Da wanda zai ji labarin ya ɗauke shi gaskiya ne, da wanda zai ji shi ya ga ƙarya na faɗi, da wanda zai ji shi ma ya tabbatar da gaskiya na faɗi ƙuru-ƙuru. Ina son kowa dai labarin nan ya je kunnen shi. Wato, in na iya kuma na karanto maku labarin tiriyan tiriyan, to ina godiya, ku saurara ku ji. Idan ban iya ba ma, Kuskuren fahimta ne ya sa ni. Da farko ina gaida wannan tsohon dottijo daga cikin mutanen da kuka ga na kafan nan. Wani dottijo ne mai albarka wanda Allah ya saka mashi da alkhairi. Baran faɗi dai waye sunan shi ba, kowane wuri yake, amma irin abun da ya fita yayi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai abun da muka sani iyayenmu suna yi da mu Fulani, wanda ake ce mashi kombol. Shi ya fita yayi ma wanda ake yi ma duk wanda suke abun da ba daidai ba a cikin yare. Ya fita yayi akan masu aikata munanan halaye. Idan Allah ya yi ba su daina ba, insha Allahu za su shiga halin da suke sa mutane. Kuma muna fatan wannan abun da ya yi masu, da irin addu'o'in da ya yi, da irin tsine masu da ya yi, da irin barranta su da ya yi da Fulani. Bafulatani ba a san shi da wannan aikin ba, ba a san shi da wannan sana'an ba. Allah ya sa addu'an ta bibiye su. Sai abu na biyu, ina fata akan shugabanninmu na Fulani daga samominmu masu albarka wanda suke duk faɗin Najeriya nan. Muna da samomi a cikin ƙungiyoyi daban-daban. Na farko akwai ƙungiyan Miyetti Allah Kautal Hore, akwai ƙungiyan Miyetti Allah Kautal Pulaaku, akwai ƙungiyan Miyetti Allah Tabbital Pulaaku, akwai ƙungiyan Miyetti Allah na Moggal Pulaaku, akwai ƙungiyan Miyetti Allah na Mabban. Suna nan dai ƙungiyoyin daban-daban wanda ba sai na iya lissafo maku su ɗaya bayan ɗaya ba. Ina gaida kowa, ina masu fatan alkhairi, irin ƙoƙarin da suke yi na ƙoƙarin yaƙi da abun da waɗansu yaranmu suke fita suna aikatawa na abun da ba daidai ba a cikin faɗin Najeriya nan. Suna yawan Allah wadire da iri wannan abu. Saboda wannan bayanai da nake faɗi, akwai mutane masu fahimta wanda suka san gaskiya, za su san gaskiya ne. Shugabanninmu Fulani suna iya ƙoƙarinsu, suna yaƙi da wannan ta'addanci. Dan aka ce wai wanda yake cikin ɗaki, Hausawa suka ce shi ya san ta inda ɗakin yake yoyo. Mu Fulani mu muka san kanmu, mu muka san shugabanninmu ƙoƙarin da suke yi akan irin wa'innan masu aikata munanan halaye. Dan aka ce da ba wanda zai so ɗan shi ya fita ya dinga aikata abun da ba daidai ba. Haka kuma bare so ɗan hakan da haka ba, bare alfahari da ɗan ba. Haka kuma ba wanda zai so yaren shi ya fita ya dinga aikata wani abun da ba daidai ba. Duk mutumin kirki, shugaban kirki, shugaban Allah da Annabi, ko dottijon kirki, dottijon Allah da Annabi, ba wanda zai so daga ciki wa'innan abubuwan da na lissafo. To shi yasa shugabanninmu Fulani ba sa jin daɗi, ba sa alfahari kuma da masu aikata iri wa'innan munanan ta'asan. Suna iya ƙoƙarinsu na yaƙi da wa'innan 'yan ta'addan. Daga cikin irin ƙoƙarin da suke yi ma, duk wanda ya sani ya san gaskiya, wanda ya cika yaƙi da su ma suna iya bin shi har gidan shi su je su kashe shi, saboda suna gani ya takura masu a rayuwa. To duk da haka muna jingina masu, muna masu fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya ƙara masu himma. Su wa'innan kuma masu aikata iri wa'innan munanan ayyuka, wallahi muna ƙara jaddada masu. Da mu da shugabanninmu da iyayenmu muna Allah wadire da abun da suke aikatawa. Masu shiriwa kuma muna masu fatan Allah ya shirye su, wanda ba za su shiru ba muna fatan Allah ya gaggauta yi masu duk matakin da zai yi masu. Saboda mene? Saboda irin bala'in da suka saka Bafulatani a Najeriya nan. Saboda irin bala'in da suke aikata ma abokanayen zamanmu a Najeriya da ƴan uwanmu musulmai ko Kiristoci abokanayen zamanmu a Najeriya, a faɗin ƙasashe a cikin Najeriya nan, muna Allah wadirai da abun da suke aikatawa. Masu niyya wanda Allah yake da niyan shirye su kuma muna masu addu'an Allah ya shirye su, wanda Allah bai shirye su ba, na sake maimaitawa, Allah ya yi gaggawa watsa aniyansu, ya yi gaggawan watsa aniyansu. Kowa da kowa ya tabbatar a duniyan nan ba ma tare da su, ba ma tare da abun da suke aikatawa. Shugabanninmu ba sa Tare da su, ba sa tare da abun da suke aikatawa. Iyayenmu ba sa tare da su, ba sa tare da abun da suke aikatawa. Fulaku gaba ɗaya yana Allah wadire da abun da suke aikatawa. So da yawa duk wanda ya san gaskiya kuma ya san haka. Kuma muna fatan Allah abun da suke yi, idan sun biye ma waɗansu ne ma don su ɓata ma Bafulatani suna, ko su yi ƙoƙarin jawo ma Bafulatani wani illa wanda zai kawo mana damuwan da ya fi wannan a Najeriya nan. Allah ya yi gaggawan da su da wanda suka sa su ya sako masu bala'i. Allah ya rusa aniyansu, saboda sun hana mu sakat, sun hana Bafulatani farin jini a Najeriya nan. Duk inda ka shiga baka da kwanciyar hankali, duk gaskiyanka ana kallon ka a matsayin mara gaskiya. Duk kyakkyawan halinka ana kallon ka a cikin mai mugun hali saboda irin abun da suke aikatawa. Ba mu ganin laifin kowa, duk wanda ya san gaskiya ko bai ga laifin kowa ba, sai dai ya ga laifi wa'innan matsiyata. Amma dan shugabanninmu suna iya bakin ƙoƙarinsu, kuma Allah ya saka masu da alkhairi. Kuma su masu aikata wannan aiki, wallahi baran daina yi masu munanan addu'a ba, saboda abun da suke aikatawa, wallahi tallahi abun Allah wadire ne, abun Allah wadire ne, abun tir da shi ne. Sun hana manoma noma a duk inda suke. Sun hana makiyaya kiwo a cikin kwanciyar hankali a duk inda suke. Mu Fulani yanzu akwai wani state ma wanda baka isa ka je ba, duk ta sanadiyansu. Sun hana ilimi wanda shine zai kawo ma ƙasa ci gaba, noma, neman ilimi, kasuwanci, duk abubuwa masu ƙwari, a natsu a yi addini, Kirista ya yi addinin shi cikin natsuwa a ko ina yake, Musulmi ya yi addinin shi cikin natsuwa a ko ina yake. Duka sun hana mu yin shi a cikin natsuwa, don sai da zaman lafiya za a nemi ilimi, sai da zaman lafiya za a fita a yi noma, sai da zaman lafiya za a yi kasuwanci, sai da zaman lafiya za a yi kiwo cikin kwanciyar hankali. Duk abubuwan da suke kawo ci gaba dai sai da zaman lafiya za a yi su. To sun hana mu zaman lafiya, sun hana mu kwanciyar hankali. Muna fatan Allah ya gaggawan ɗauka masu hukuncin da ya dace da su. Shugabanninmu kuma Allah ya ƙara masu himma, Allah ya haɗa kawukansu. Ina gaida kowa, ina ma kowa fatan alkhairi.
Bello Turji. Yau gani a wajen na leƙa ba shi ba kayansa. Matawalle ya wada tsinanne. Saboda ku zo mu leƙa mu gano. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi Matawalle ya kashe su. Idan ba Matawalle ya warga tsinannu ba, Allah ya tsira. Nan da ake wani ƙarin Bello Turji yaran ko haska lungu. Shege an ce a cikin nake kwana. Jama'a ga mu. Wallahi ga gani ko Matawalle ya kashe ku. Duk abin da ake faɗa wallahi ƙarya ce. Can ma an ce wai wane ne wane ne nan?
Bello Sububu.
Wai to a wani ai dakta ma kashe mana shi a layin waƙa ai. Wannan shi ma mutu.
Kacalla, kacalla.
Ya kashe mana shi.
Kacalla mai ƙaho.
To ni dai gani nan. Na ce ina Bello Turji jama'an nan suke. Mun zo dajin Zamfara, billahi lazi ba komai. Ƙaryar banza ce. Sai a zo a ɗauko abin da ake a Somaliya a haska muku a ce Najeriya ce. A je abin da ake a Mali a haska muku a cika ce Najeriya ce.
Sudan.
Sai a je Sudan, duk wata tsiya da ake kitumura ake cewa a kullu ya ce Najeriya ce. To a Najeriya Allah Ubangiji ya azurta mu da Matawalle. Allah Ubangiji ya azurta mu da Bola Ahmed Tinubu. Allah Ubangiji ya azurta mu da 'yan siyasa masu kishi wanda suke jin koken mutane suna kai wa shugaban ƙasa, shugaban ƙasa kuma ɗauki mataki ya turo dodon 'yan ta'adda. Ina nufin Matawalle da ga ɗakin da Ƙur'ani ba Bello Turji. Saboda haka capacity muke ba za a nan. Haska musu nan, haska musu kawai za su ga cikin dajin nan. Nuna, nuna musu. Ka gani?
To, salamu alaikum jama'a al'umman duniya, ina ma kowa sallama, ina gaida kowa, ina ma kowa fatan alkhairi. Yanda muka wayi gari lafiya, Allah ya sa mu wuni lafiya. Da Allah jama'a ina roƙo sharing, sharing, sharing bidiyon na ya je wurin wannan ƙaton banza, munafuki, shashasha, azzalumi. Mutanenmu musulmai, mutanen arewa, kun sani, mun sani, kun sani, mun sani, duk wani mai hankali ya sani, ta'addancin mutanen bandits ɗin nan goya masu baya aka yi. Dan Allah, dan Annabi, ku ga wannan ƙaton banzan wai dan siyasa, abun da ya je yana nuna duwatsu wai inda Bello Turji yake kwana kenan. Duba duwatsun da ya je yana nunawa.
Kun sani dama tare da naku ake zaluntanku. To ga ɗaya daga ciki ya nuna kanshi, shi kan ya fito ƙarara. To ba duwatsu muke so ka nuna mana ba, don Allah muna so ka nuna mana gawan Bello Turji, ka nuna mana gawakin yaran Bello Turji, ka nuna mana makamai da suke riƙewa suna fitowa su nuna ma duniya, ka nuna mana mashunan da suke fitowa a kansu suna ɗauka su je ta'addanci da su. Duk kun kwashe, ga gawakin, tun da kashe ba Bello Turji ba tarihin shi. Don Allah muna so mu ga gawan, ba dutse za ka je ka posta ka nuna mana wai wai ga inda Bello Turji da yake kwana ba, ga inda ɗan iska, ɗan iska ya wushe ka. Ai ba Bello Turji ne kaɗai ɗan iska ba. Kai ma ɗan iska ne, kai ka fi Bello Turjin ma iskan shi. Tunda za ka koma can ka laɓe cikin gari a yi ta munafunci da kai, a zo ana zaluntan ‘yan uwanka Hausawa da matayensu da tsofaffinsu maza da tsofaffinsu mata da yara ƙanana, duka bai dame ka ba. Kai ka damu da kanka ne kawai, kai dai ka ci ka yi tumbi, ka zo kana ma 'yan siyasa kamfen. To wallahi ranar da Allah ya kama ka sai ka ci ubanka, da kai da su Bello Turjin duka, da mai gida da iyayen gidanku wanda suke goya masu Bello Turji baya. Ranar da Allah ya kama ku sai kun ci ubanku. Kuma ku tabbatar baran daina faɗi ba, kullum zan yi ta faɗi dan gaskiya ne, zalunci bai dawwama ba. Zalunci bai dawwama ba. Abunda kuke sawa ana ma ƴan uwanku, ƴan uwanmu musulmai Hausawa a arewan nan, wallahi ranar da Allah ya waiwayo ku sai kun gane kuskurenku, kuma kun kusa lokacin da Allah zai waiwayo ku, tunda kun ga kowa yanzu tofin alatsi ne yake maku. Me abun alfahari a nan ɗan uwa, saboda Allah ka zo kana nuna ma mutane duwatsu wai ga inda Bello Turji yake kwana da. Amma lalle ma mutanen nan kun mai da mutane ba su san abun da suke yi ba wallahi. Eh? Dutse har ma kana wani dariya. Allah ya haɗa ka da bala'in da kuka azama mutanenmu na arewa. Allah ya haɗa ka da bala'in da kuka sa mutanenmu na arewa Hausawa, matan aure da ake fitowa ana masu fyaɗe, ana bidiyo, ana tura ma duniya. Allah ya haɗa iyalanku kuma da irin wannan bala'in. Ku ji yanda masu wannan iyalan suke ji. Iya addu'an da za mu dinga yi maku kenan. Fitinan da kuka haɗa a arewa, Allah ya rusa shi a kanku. Allah ya kifa maku aniyanku, kuma insha Allah Allah zai rusa shi a kanku, Allah zai kifa maku aniyanku. Dama kowa ya san wannan ta'addancin da bandit suka yi goya mashi baya aka yi. Ka je kawai kana haska daji da duwatsu kana nuna ma mutane wai da ga inda Bello Turji yake kwana, ya gudu, ai an kashe shi, ba shi ba labarin shi. Tsinanne mara kunya, azzalumi. Sai ka ga sakamakon abun da Allah ya maka. Ai ka ga da ku da iyayen gidanku da wa'innan 'yan sa kai da suke fitowa su naɗa wai su ne za su yi maganin ta'addanci. Dukkan manufanku ɗaya ne, mun gano ku, manufofinku ɗaya ne da su Bello Turjin, dukkan manufofinku ɗaya ne, kuma ku jira kamun Allah. Wallahi zaluncin da kuke yin nan, kuna gab da lokacin da Allah zai wargaza ku, ya tuɓe maku rigan mutunci, ya nuna mutunci kan dama ba ku da shi, ya nuna ku a duniya. Ku jira ku gani, tsinanne kawai.
Mai girma shugaban ƙasa.
A wannan kenan. Idan muka koma labarun Nijar, za mu ga inda wasu al'amura suke yawo a social media, inda a halin yanzu su ne abin da ake ta magana a kansu. Amma kafin nan bari mu fara da labarin wato abin da ke faruwa tsakanin shugaban Amerika da kuma Iran. Inda shugaban Amerika ya ce ya ba da umarni wato na kai farmakin ramuwar gayya ga Iran bayan ita Iran ɗin ta harbo mata wani jirgin yaƙi mai saukan angulu kusa da wato mashigar ruwan Hormuz. Idan kuma muka koma cikin Nijar, za mu ga cewa ruwan sama mai ƙarfi da aka yi tare da iska mai tsanani ya haddasa asarar dukiya wato a wani ƙauye da ke gundumar Keta a jihar Tawa, inda hakan ya ja musu asara mai yawa na hallaka musu dabbobi.
Har ila yau idan muka dawo nan, za mu ga cewa matasan da ke sha'awar shiga aikin wato jan ɗamara a Nijar sun yi gudun tsere a wani watan a wannan Laraba 10 ga watan Yuni a wani ɓangare na tankaɗewa, watan domin tantance wanda suka cancanci rubuta jarabawar da za a yi a nan gaba. Kamfanin dillancin labarai na ANP ya wallafa hotunan yadda abubuwan suka wakana a jihohin Agadez, Dosso, Maraɗi da Tillaberi. Dubban matasa ne suka amsa kira kamar yadda ake gani gashi a wannan hoto. Akwai hotuna da yawa da aka fitar a wannan al'amari, sai dai bidiyon namu zai tsayi sosai, ba za mu samu daman kawo muku hotunan gaba ɗaya ba. Idan kuma muka dawo ƙasar Burkina Faso, za mu ga cewa hukumomin Burkina Faso sun dakatar da ayyukan ƙungiyar Assalam na tsawon watanni a bisa zarginta da yin aiki da ya kauce wa ƙa'idar wannan ƙasa. Kamfanin dillancin labarai ta AIB ta bayyana cewa ƙungiyar reshe ne na matasan wato musulmi na wannan ƙasa ta ita Burkina Faso ɗin. Idan muka dawo nan ɓangaren kuma, za mu ga cewa shugaban ƙasa wato sabo na ƙasan na Benin a Bamako gashi nan ya sauka, inda shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na Mali, Janar Assimi Goita, ya tarbe shi a filin jirgi na sama wanda yake Modibo Keita a wannan Talata 9 ga watan Yuli shekara ta 2026 da ya gabata. A nan kuma za mu ga yadda aka tarbi shugaban Benin har ila yau a wannan Talata a filin jirgin sama wato na wani yanki da ke can Senegal a birnin Dakar. Shugaban na Senegal wanda aka fi sani da Basiru Faye ya tarbi shugaban wato Benin kafin su yi wata tattaunawa a fadarsa. Shugaban Benin da ke wannan zagayen tun a makon jiya zai isa Mali wato da Guinea Bissau a yau, kamar yadda dai muka faɗa muku isan shi Mali ɗin, wanda kuma yanzu gashi mun kawo muku inda ya fara zuwa, wato shine Senegal, kafin ya je nan Benin ɗin. Idan kuma koma cikin Nijar har ila yau, za mu ga cewa Shugaba Tchiani ya karɓi jakadiyar Birtaniya wadda ta kusa kammala aikinta a Nijar. Shugaban Jamhuriyar Nijar, Janar na wato na soji Abdurrahman Tchiani, ya karɓi baƙuncin jakadiyar Birtaniya a Nijar a fadar shugaban ƙasa ranar Laraba 10 ga watan Yuni shekara ta 2026, yayin da take kammala wa'adin aikinta na diflomasiyya a ƙasar. Jakadiyar ta bayyana jin daɗinta kan shekaru 6 da ta yi tana aiki a Nijar, inda ta yaba da jajircewar al'ummar Nijar da kuma ƙwazon matasa. Haka kuma ta gode wa hukumomin Nijar bisa haɗin kai da goyon baya da suka bata a tsawon lokacin wato aikin nata. A yayin ganawar, manyan jami'an gwamnati sun halarci wato sun halarta, ciki har da ministan harkokin waje wanda ake kiran shi da Bakari, daraktan fadar shugaban ƙasa kuma kakakin gwamnati Dr. wato Sumana Bukar, da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin dabaru na diflomasiya, Ambasada Illo Adani. Duka wayannan sun halarci gurin. Wato ganawar na zuwa ne a daidai lokacin da Nijar ke ci gaba da ƙarfafa hulɗar a diflomasiya da ƙasashen duniya a ƙarƙashin tsarin gyaran ƙasa da gwamnatin CNSP ke jagoranta.
A wannan shine kamar yadda muke gani a hoto. Idan muka koma cikin wannan jarida na labarun Nijar TV Hausa, za mu ga sun ce an ƙaddamar da horo kan fasahar basirar wucin gadi na AI a Nijar. A yau ne aka fara jerin horaswa kan amfani da basirar wucin gadi wato ta AI wajen inganta tsaron al'umma da ci gaba mai ɗorewa a Nijar a ƙarƙashin shirin ilimin Nijar. Shirin na gudana ne tare da haɗin gwiwar ofishin mai kula da ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar da kuma hukumar samar da zaman lafiya ta wato HACP. Manufar horon ita ce ƙarfafa ilimi da kuma ƙwarewa a fannin fasahar zamani wato ta AI, bayanan da wato AI domin tallafawa zaman lafiya, tsaron al'umma da ci gaban ƙasa. Har ila yau a cikin wannan jarida sun ruwaito mana cewa ministan ilimi ta Nijar ta gana da tawagar JICA wadda za a ce GICA ta Japan. Ministan ilimi, yaɗa ilimin karatu da bunƙasa harsuna ta jihar Nijar, Dr. Sharif, ta karɓi baƙuncin tawagar hukumar haɗin kan ƙasa da ƙasa ta Japan wanda ake kiranta da JICA ƙarƙashin jagorancin wakilinta a Nijar. A yayin ganawar, ɓangarorin biyu sun tattauna kan halin da haɗin gwiwar da ke tsakaninsu yake ciki, ayyukan ilimi da ake gudanarwa a halin yanzu da kuma hanyoyin ƙara ƙarfafa wannan haɗin gwiwa a nan gaba. Ministar ta yaba da gudunmawar da JICA ke bayarwa wajen bunƙasa harkokin ilimi a Nijar tare da jaddada aniyar ma'aikatarta na ƙara faɗaɗa haɗin gwiwar wata domin inganta tsarin ilimin ƙasar Nijar. Idan muka koma cikin wannan jarida har ila yau ta labarun Nijar TV Hausa, za mu ga sun ce Agadez an haramta ma wasu malamai wa'azi a masallatai har sai wani lokaci. Ga cikakken rahoton. Suka ce a wani taro, wato babban taron shekara-shekara da cibiyar kula da harkokin addini da rikice-rikice ta Agadez ta gudanar a ranar Laraba 9 ga watan Yuni ta shekara ta 2026 ƙarƙashin jagorancin Sarkin Agadez, an yanke hukuncin hana wasu malamai uku gudanar da wa'azi, huɗuba, taruka na addini da koyarwa a masallatai har sai an sake duba lamarin. A cewar rahoton taron, an ɗauki wannan mataki ne bayan an yi nazari kan wasu wa'azozinsu da saƙonnin da suka wallafa a shafukan sada zumunta waɗanda aka ce ba su dace da manufofin wato haƙuri da zaman lafiya tsakanin al'umma ba, kuma suna saɓawa wasu al'adu da ɗabi'un wato wanda suka shafi wannan yankin. Masu ruwa da tsaki da dattawan yankin sun bayyana cewa irin waɗannan kalamai da wannan malamai ke yi na iya haddasa rarrabuwan kawuna, tayar da husuma tsakanin jama'a tare da barazana ga zaman lafiya da haɗin kai a cikin al'umma. Haka kuma an umarci shugabannin masallatai da su tabbatar da aiwatar da wannan hukunci bisa tanadin dokoki da wannan dai shine. Da haka me kuke tunani kan wannan mataki da aka ɗauka? Shin zai taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma ko menene ra'ayinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Idan muka koma jaridar Muryar Afirka TV, ita ma ta rawaito wannan rahoto inda ta ce kwamitin dattawan wato a jihar Agadez ya ɗauki Matakin dakatar da wasu malaman addini na Musulunci daga yin wa'azi da huɗuba, watan ko muhawara, har sai yadda hali ya yi. Wannan matakin ya shafi wasu malamai huɗu ne da ake zargin su da yunƙurin kawo rarrabuwan kai a tsakanin al'umma, wanda hakan halayya ce da ta saɓa wa koyarwar addinin Musulunci. Muryar Afirka TV Nijar. Har ila idan muka koma jaridar Nijar Hausa 24, za mu ga abin da suka wallafa a shafinsu na intanet cewa da ɗumi-ɗuminsa, hukumomin Agadez sun haramta ma wasu malamai wa'azi da huɗuba. Hukumomin Agadez sun dakatar da Mamman Sani, wato Alhaji Abubakar Ibn Hazm, Kamaluddin Sani Kalli da Ali Muktar daga gudanar da wa'azi, huɗuba da karatuttukan addini a masallatai har sai wani sabon umarni. An ɗauki matakin ne bisa zargin cewa wasu daga cikin saƙonninsu na iya haddasa rarrabuwan kai da tayar da saɓani a tsakanin al'umma. To, ɗan wannan rahoton da muke ga za mu tsaya a nan, sai kuma mun haɗu da ku a wannan rahoto na mai musamman a nan gaba. Muna muku fatan alkai da fatan za ku na sha wannan bidiyo. Mun gode.